Jami'an sashen kula da sintiri na rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara, waɗanda ASP John Dogara ya jagoranta wajen gudanar da sintiri a kan hanyar Gusau zuwa Funtua, sun fuskanci kwanton ɓauna daga 'yan ta'adda kafin su isa ƙauyen Gidan Giye da ke ƙaramar hukumar mulkin Tsafe. A cikin wani bayani da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, DSP Yazid Abubakar ya fitar, ya ce jami'an cikin jarumta sun yi musayar wuta da 'yan ta'addan, inda suka tarwatsa su, yayin da wasu daga cikinsu suka ranta cikin nakare da mummunan raunuka. To sai dai jami'ai biyar daga cikin 'yan sandan sun rasa rayukansu a yayin gumurzun. Bayanin ya ƙara da cewa tuni zaman lafiya ya dawo a yankin, tare da ƙara tura jami'an tsaro don tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali ga masu kai komo a babbar hanyar. Kwamishinan 'yan sanda na jihar, CP Ibrahim Balarabe Maikaba, ya yaba da ƙwazo da juriya da jami'an suka nuna, tare da jaddada ƙudurin rundunar na ci gaba da yaƙi da 'yan ta'adda a cikin jihar. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.